Wadda yake rayuwa a Najeriya, ko ya samu kuɗi a Najeriya, a kwanciyar hankali yake? Baka isa dai ka ce yanzu a Najeriya hanyar da kake so ka bi za ka bi ba duk kuɗinka. Baka isa ka ce inda kake so ka je ka yi gida ka zauna da ka zauna ba duk kuɗinka. Baka isa kuma ka ce ƙofar ka a buɗe take, duk wanda ya ga dama ya zo gunka ya zo ba duk kuɗinka.
Gaskiya ne.
Baka isa ba. To ina wani morewa kai?
Babu. Babu wani morewa.
Wani morewa kai? To haka ne. Annabi ya ce ashirku billah, shirka da Allah. Na biyu sai ya ce as-sihir wa sihir, da sihiri, sihirce sihirce. Wata duk gidajen bokayen garin nan duk ta je neman asiri, ta je wancan ya bata na mallaki miji, bata ga ya mallaku ba, ta je gun wancan. Haka ne. Wani akan kasuwa zai je ya sihiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wani ne ya ga yana tashi a kasuwan, to zai je ya nemo sihiri, yayi zai yi ya dankwafar da wannan.
Subhanallah. Subhanallah.
Haka ne ko ba haka ba? Wani akan ofis ne.
Gaskiya ne.
Ofis ne, wani ofis yake nema, to akan wannan ofis din zai je ya yi sihiri. Ko akwai wani da ya gani a wani ofis, shi ma zai je ya mai sihiri. Wani akan wata kujeran siyasa ne zai je ya yi sihiri, ko ya je a mishi sihiri. Wasihir. Mutum ne zaka ga yana sallah, wani ma yana gina masallatai, amma yana cikin wata ƙungiyar tsafi. Yana wata ƙungiyar tsafi, duk kuma akan duniyarsa, akan duniya, akan duniya. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Duk wanda ya shiga harkan sihiri,
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Duk wanda ya shiga harkan tsafe-tsafe da sihiri da bunne-bunne da kaza, ba shi da rabo a lahira, in ji Allah.
Inna lillahi.
Ba shi da rabo a lahira.
Subhanallah.
Ba shi da rabo a lahira.
Lillahi wa inna
Wasihir.
Allah ya tsare mu.
Wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai da Allah ya haramta ba da haƙƙi ba. Ka kashe mutum bai ji ba bai gani ba, babu dalili, ka ɗauki makami ka je ka kashe shi. Wa aklun riba, da cin riba. Kasan shi dama harkar riba yaƙar Allah ne da manzan Allah. In dai kana cikin harkar riba, kana cin riba, to ka sani ka ja daga ne da manzan Allah, ka ja daga ne da Allah da manzansa. To kaga kuma rigimar ai ka ɗebo ta da faɗi. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, da cin dukiyar maraya. Mahaifinsa ya mutu, an je an zauna akan dukiyar, an yi shiru, an ma cinye ta. In sun yi magana a ce za su raba zumunci, hakkinsu ne. Wani kanin babansu ne ko baban zai yi magana, maman ne da kanta za ta ce kai shiru, kai shiru, kar ya dawo fitina. Ai ya riga zama fitina. Ai gwanda ku mishi maganan ma kun taimake shi ya fitar da hakkin, don in ya shiga kabari nan ne zai gane yaya ake cin kuɗin maraya.
Haka ne. Sosai.
Karka yadda, kai ka san kanka, kai ka san kanka. In baka yadda da kanka ba, kana ɗauki kuɗin wani maraya a baka. Karka yadda ka karɓa.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar maraya a hali na zalunci. An gana banza.
Wani ma zai ɗauki dukiyar marayan ne je ya aure da ita.
Inna lillahi.
Haka ne?
Haka ne sosai.
Allah ya ce innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iyakar abin da suke ci a cikin cikunan su wuta. In abinci ka saya, Allah ya ce kar ka ɗauka abinci. In yadi ka saya, in fili ka saya, in gida ka saya, Allah ce ka daina lissafin ka sayi gida ko fili. Allah ya ce ka sayi wuta.
Lillahi.
In ka ci, Allah ya ce ka ci wuta.
Inna lillahi wa inna.
Watawalli yawma zaf shine idza laqitumul ladina kafaru zafan, da gudu ranar yaki, ka gudu ka bar ƴan uwanka musulmi. Wa qasful muhsanatil mu'minatil gafilat, da jifan mata mu'minai kamammu da zina. Ɗaya daga cikin masifar da mutanenmu suka fada a ciki shine yin kuɗin goro hatta wa masu laifi. Wani ya dubi 'yan sanda gaba ɗaya sai ya musu kuɗin goro, wani kuma a cikin 'yan sandan nan ya fi ka tsoron Allah nesa ba kusa ba.
Gaskiya ne.
In wani ya ma laifi, ka yi maganan wanda ya maka laifi.
Haka ne.
Wani jiha guda zai kalla ya mata kuɗin goro da wani mummunan hukunci. Wani ƙasa zai kalla gaba ɗaya ƙasar ya mata kuɗin goro.
Gaskiya.
Ina tuna wani da ya zo mana raddi, bayan ya zo ya zagi Izala, ya faɗa ya faɗa, sai ya ce duk matar da ka ganta tana zuwa makarantar mata, ya ce zina ake yi da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi
Kai.
duk matar da ka ganta, wallahi abin da ya faɗa kenan a laspika.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Makarantar mata da suke zuwa islamiyya, ya ce duk matar da ka ganta tana zuwa irin wannan makarantun islamiyya na matan auren, zina ake yi da su, malaman zina suke yi da su. Na ce malam ka ɗebo da faɗi, ka ɗebo da faɗi, ka ɗebo da faɗi.
Sosai.
Duk wacce take zuwa islamiyya zina ake da ita. To amma da yake idonsa ya rufe, kaga shi bai ga ƴan wayanda suke zuwa secondary school ana zina da su ba, bai ga wanda suke zuwa jami'a ana zina da su ba, bai ga wanda suke kwana a gun maulidi ana zina da su ba, duka bai gani ba. Iya waɗanda suke zuwa islamiyya ne na matan aure, ba yanzu haushin Izala ne ya kwashe shi ba. To amma maganan za a barta?
Na. Na. Allahu akbar.
Eh.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Ƙara lafiya.
Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, Allah ce wadda suke kasafi wa mata muminai kamammu gafalallu. Muhsanatil mu'minatil gafilat, kamammu ne, muminai ne, gafalallu ne, bata ma taba kawo maganan zina a ranta ba. Kai yanzu ka kalli makarantun mata, ka ce duk matar da take zuwa makarantar mata zina ake da ita. Kaga ai ya ɗebo da faɗi.